Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda babu shakka, mai sauraro, a halin yanzu wannan rahoto yana da matuƙar mahimmanci ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, domin za ka ji wasu batutuwa da dama dangane da lamarin wannan ƙungiya ta AES, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan ƙungiya a cikin wannan shekarar da muka shigo ta 2026. Haka zalika kuma maganganu dai mutane da yawa abin da suka fi faɗa shine yaushe za a fara amfani da sababbin kuɗi. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin za ku ji wani cikakken bayani a dangane da al'amuran da suke faruwa a wannan ƙungiya da kuma waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Babu shakka, mai sauraro, a halin yanzu in dai kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, za ka san cewa mafi akasari a cikin kaso 100, kaso 80 za ka ga ci gaba ake samu a waɗannan ƙasashe, kaso 20 kuma za ka ga ana samun rashin ci gaba. Wasu ɓangare da dama suna tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda waɗannan ƙasashe suka haɗe kansu gaba ɗaya, a kodayaushe suke aiwatar da ayyukansu a tare. Wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa irin ci gaban da ake samu a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ba komai ne yasa ake samun wannan ci gaba ba face irin haɗin kan da ake da shi. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku wasu cikakkun rahotanni domin ku saurara ku ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe da kuma abubuwan da suke faruwa a yanzu haka, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa akwai almundahana a cikin wannan ƙungiya da kuma yadda wasu da yawa suke so su kawo farmaki a cikin wannan ƙungiya ta AES. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wai Togo za ta shiga ne AES da ziyaran Tumba kuma ga DGPN, Direction na Police Nationale namu na Niger. Mali kuma da suke ci gaba da suma da program na kula da sama ma matasa aiki kusan 15,000 wanda za a koya musu aiki daban-daban. Maganan shigan Togo AES ko rashin shigan Togo AES, Niger mun gani cikin ƙara ƙarfin alaƙa, banda ambasadori guda takwas da suka kawo takardansu sati 2 da suka wuce, sai muka gani yanzu ma ƙasar Espanya ta aiko sabuwar jakadanta, wanda ministan harkokin waje namu na Niger ya karɓi bakuntakan ta kenan. Ita ma nan da wasu 'yan kwanaki ta yi za ta je ta ajiye takardanta na aiki, kuma muke fatan kullum mu ƙarfafa alaƙar mu na diplomasiya da duka sauran ƙasashe. General Mohamed Tumba, ministan tsaron cikin gida namu na Niger, ya yi ziyara ga DGPN, Direction de la Police Nationale na Niger, inda ya diddiba wurare da suka aiki, suka nuna mushi program da suke da, har suka ƙara tabbatar mushi da program da ke da akwai ta hanyar kamera na diba Niamey daban-daban don a tabbatar da cewa capital kinmu a tsare take insha Allah. Cikin ziyarce-ziyarce ne da yake yi na diba duka ma'aikatu wanda suke kasan shi.
Bayan DGPN kinan, muke fatan General Tumba zai diba sosai halin fasfor kin Niger, tunda kaman yanzu zancen fasfor a Niger kaman ya ma mutu ne, ko na Niger kin ko na AES. Ɗan Niger masu son hita waje ko kuma 'yan Niger da muke waje, wasu fasfor ya kusa ƙare musu. Kowa tambaya yake, in zai yi fasfor, yaya zai yi fasfor, wani fasfor za a bashi, na Niger da logon CEDEAO, na Niger babu logon CEDEAO, na Niger da logon AES. Muke fatan minista na cikin gida General Tumba shine farkon responsible a bisa wannan harakan, ya diba harakokin fasfor, wanda yanzu kusan shekara 2 tun da aka ce za a yi fasfor kin AES, ba mu san ina muku kwana ba kuma ina zan mu ta yi. Mali da bunƙasa arziki, Mali da kula da matasa sun yi sinyan kwantara wanda za a zuba miliyarukan kuɗi a tallafa ma matasa 15,000 maza da mata wurin noma, wurin entrepreneur, kenan ƙirƙiro wata masana'a da kansu su riƙa yin kasuwanci, wurin technology, abubuwa da yawa wanda za a koya ma matasa sana'a. Wannan program ne da Mali ta hito na cewa kuma ba wai matasan cikin garuruwa ba kaɗai, a'a, wannan program ne wanda zai ma yi concentrate musamman ma ga matasa a cikin ƙauye. Misali ne da kullum ya kamata mu riƙa ɗauka na ƙasashe wanda suke dibawa su kama. In ana so ƙasa ta yi abun kirki, ƙasa ta ci gaba, dole ne sai an kula da matasa da gaske, ba kawai a riƙa yin wani amma taro na kwana 2, kwana 3 ba na intergeneration ko kuma a riƙa yin dogon discours. A'a, yana da kyau da gaske a kama ma matasa musamman ma sana'a, su yi noma ko su yi a kama musu wurin entrepreneur, a riƙa tallafa musu da bashi wanda za su iya sa tunani da suke da mai kyau na kasuwanci su sa shi da gaske, a riƙa sauwaƙa musu wurin kawo na'urori, a riƙa saida musu ma wasu mashin da wasu na'urori cikin bashi, daga baya suna zuwa suna biya da kai da kaɗan kaɗan. Kula da matasa su ne taso da ƙasa, kuma musamman ma yau Nijar ana zancen a cikin duka duniya tana cikin farkon ƙasashen da suka yi kowace ƙasa matasa. Da fatan mu ma za a kama ma matasanmu da gaske da gaske, a tallafa musu, a sa su cikin wannan tafiya ta refondation ta bunƙasa arzikin ƙasarmu Nijar. Muka dawo Burkina Faso da shigan Togo AES. Kahin shi RTB kin Burkina, gidan tashan talabijin na Burkina, suka hiddo wani bidiyo na cikin wa'indan mutanen da aka kama akwai guda wanda sunan shi Alhaji Sakande, wanda wai akwai lokacin da suka ce ya yi zarganiya a cikin Ouagadougou, capital kin Burkina Faso kenan, yake zuwa yana record kin wani gida, yana ɗaukan gidan nan da bidiyo, wanda shi a ganin shi yake cewa gidan nan nan ne inda Ibrahim Traore yake kwana. Cikin rahoton ya ce ya ɗauki wani bidiyo ne don ya aika ma komando komando sojawa wanda ba ma na cikin amma Burkina Faso ba, kuma wasansu da haɗin kai na cikin Burkina Faso, wanda a lokacin da suka yi wannan tsarin na juyin mulki za su je su kai ma Kaftin Ibrahim Traore hari su tashi da shi. Abin da ya kawo mu kenan yanzu cikin maganan amma kama Madiba a sallama shi a hannun Burkina Faso, abu ne babba, abu ne mai haɗari, abu ne wanda zai canza tafiya da yawa. Burkina Faso tana nan tana matse Damiba don dole sai ya hito ya maganta. Wai wasu mutane sai suke ga kaman Togo kenan, mun gani tun farko ma tana shirin, mun gani tun farko ma tafiyanta da ƙasashen AES, musamman ma kuma da makwabciyarta Burkina Faso, alaƙa ce mai kyau. Ake zancen kenan ta yi Togo yanzu za ta shiga AES. Abin da ya kamata mu gane, yan uwa, ba dole ba ne Togo ko wasu sauran ƙasashen makwabta su shiga AES. Haka ne, AES a buɗe take ga duka sauran ƙasashe, amma abin da ya yi shiga AES mahimmanci shine alaƙa mai kyau da sauran ƙasashe daban-daban. Yau makwabtakan Nigeria da Benin tare da suke yin ta da Burkina Faso da Niger, idan aka gyara alaƙa ake mu'amala mai kyau, ya yi mana amfani a cewar Nigeria ko Benin su shiga AES. Yau Senegal idan ta gyara alaƙanta da Mali, Cote d'Ivoire idan ta gyara ta alaƙanta da Burkina Faso, ya yi mana a cewa ina ƙasashen sun shiga AES. Alaƙa masu kyau ta aminci da gaske kamar wanda muke gani da Togo nan da take yi tare da ƙasashen AES, ita ce muke buƙata, ba wai kawai su shiga AES ba ko kuma mu mu shiga ECOWAS. A alaƙa ta mutunci, alaƙa ta amana, wanda suke kare mu muke kare su, suke amfana da mu muke amfana da su. Kuma abu ne tsakanin su shugabannin ƙasan, idan Togo ta
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, Na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran a kodayaushe, wanda mutane da yawa suna ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka a ƙara samun ci gaba fiye da yadda ake samu a yanzu haka a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Wanda babu shakka mutane da yawa fatan da suke a kodayaushe shine waɗannan ƙasashe su ƙara samun ci gaban da maƙiyan waɗannan ƙasashe za su yi kuka da idonsu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, tun farkon kafa wannan ƙungiya mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa wannan ƙungiya za ta kawo wannan matakin da take da shi a yanzu ba. Kuma ba komai ne ya tura wannan ƙungiya zuwa gaba ba face haɗin kan da ake da shi da kuma gaskiya da kuma riƙon amana. Domin kuwa ka san cewa mai sauraro, a duk wacce tafiya idan za a yi gaskiya to za a ga an samu ci gaba a cikin wannan tafiyar. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan gaskiyar ce ta sa a kodayaushe wannan ƙasa take ci gaba da wannan ƙungiya gaba ɗaya. Kuma mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa kowa yana alfahari da wannan ƙungiya da kuma wannan ƙasashen gaba ɗaya. Domin a kodayaushe idan suka aiwatar da abubuwa, idan ka bibiya za ka ga cewa sun yi shi ne cikin bincike da kuma hazaƙa. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke sha'awar wannan ƙungiya. Kuma mai sauraro, a yanzu haka na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu, wanda babu shakka kowa yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa. Kuma kai ma mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso. Muna so mu ji ra'ayinka dangane da yadda aka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.